Wato na ji kamar maganganu ne haka a gari akan wannan, ba na son in shiga ciki. Dalili shine ita shi ilimi yana da iyaka. Kowa akwai irin baiwar da Allah masa, akwai fagensa. Akwai fagensa. Yanzu likitan zuciya mai harba jini wanda specialist ne a kanta, ai ba zai sa baki akan likitan kashi ba. Likitan kashi bai sa baki akan nasa ba. To mu yanzu matsalar da muke, mun zama kunan Mr. I know all. Mr. I know all. Na san komai. Idan aka zo aka zuga mutum sai ya hau. In aka yi masa tambaya ba fagensa ba ne sai ya sa baki. To ba a san haka. Matasan sassaka baki a wannan wanda ba haka ya kamata su ba. Ba za su sa baki a kan da ba fagensu ba. Shugaban majalisar malamai ta duniya gaba ɗaya, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, shi akan abin da ya tafi kenan, ce shi babu wani aljan yana taɓa wani. Shi bai da ma aljan yana taɓa wani ko a karanta wani abu aljani yi magana ba. To a jami'ar da yake koyarwa a can ƙasar Larabawa akwai ulama'un nafsaniyun, specialist ne akan ilmin nafs, suka ce masa ba daidai ba ne. Kai malamin addini ne, abin da ka sani kake ta karance karancen ka daban, amma abin da yake fact a ƙasa a ilimin da muke akwai wannan. Kai ba fagenka ba ne, amma har yanzu shi ya dage akan bai yadda ba. To a nan ma yanzu irin wannan zai ta taso, mutum da ba fagensa ba sai shiga ya shigo ya tsake ce a abubuwa ne na Ubangiji da ya yi da abubuwan mamaki ga sunan iri-iri, kuma tajriba yau da gobe ta sa ana iya gane abubuwa iri-iri. Wannan ƙur'anin da Annabi alaihi ce la tanqadi ajaibuhu, kuma mamakinsa baya karewa. Ka gwada abu ka gani, wani ba zai ce ba haka ba. Ana yin addu'a a karanta Alƙur'ani kuma aljani in yana jikin mutum ya fita ko kuma yi magana. Amma abin da shari'a ba a so, kar ka karanta ka so aljani yi magana, ka saba wa shari'a. So kake Allah ya raba mara lafiya da shi kurin salin alin a wuce. Saboda me aka ce kar ka yi? Saboda Annabi alaihi ce da wala tatamannu liqa al aduwi, kar ku yi burin karan gama da abokin gaba, ku roki Allah sauƙi, sai dai in bayan da za ku yi ne abin ya afku to fasbiru, sai ku yi haƙuri. To da ka ba a sai a yi wannan. In aka sai abin ya fito, in aka yi adda shi ke sai fita, sai ga mutum ya koma garau, magana ta wuce. Sai ga mutum ya ƙi sallah, ya ƙi azumi, mace ta dinga rigima da mijinta, ta yi abinci a kasa ci, ana yi shi kenan sai abin ya tafi. To kaga wani ya zo ya ce ba a yi, wanda ya saba ya gwada ya gani shi kenan. Sannan wanda yake da ƙwarewa idan ya yi, in akwai makirci ya sani, ya sani. Domin akwai wanda za ka yi duk abin da za ka yi sai ka ga wani abu yana ta faruwa. Akwai adda da ka tabbatar in dai ka yi wannan abin ya tafi kuma an gama da shi, sai ga ya ci gaba, to akwai wani abu a ƙasa. In aka ba hankali sai a tarar makirci ne. Yara a makarantu sukan yi irin wannan, ta hau aljan ta buge-buge, amma wani malami ne mata faɗa doke ta, in ta hau aljan ta bubbuge shi sai ta rama. In ta koma baya cikin ƙawanta sai na duddoki malam wani da ne ƙarya aljan. Mace a gidan miji tana so ta yi wani sharri sai ta ce aljan ta hau. To ga irin wannan duk ana gane su ƙarya suke. Ko tana so ta tafi yawon banza sai ta ce aljanna ya ɗauke ta, amma ƙarya take, wani guri ta tafi na fasadi. To duk wanda ya goge yana sanin wannan. Amma haƙiƙa akwai, ana iya kwatanta kuma a samu. Kuma abin na Alƙur'ani ya wuce wasa. Ko wadda muka yi ga Malam Hadi, cikinta ne dinga ciwo, aka zo ana yi sai magana. Aka yi magana sai faɗi sunansa, ba sai na faɗa ba. Sai shi mahau aljan ba ne, mutum ne. Tsafi na yi, na yi mata tsafi. Ga dangantaka ta da ita, da ni da mahaifiyarta gashi uwa ɗaya uba ɗaya, amma matata ce ta sani.
Amma ƙur'anin sirri jawo shi. Muka yi addu'a ya fita. Ana ci gaba sai wata zo ta ce ni ce matarsa. Ga inda na je, ga inda je aka harye tsafin, amma ƙur'anin ya karye tsafin ya zo da ita. Aka yadda ta fita, shikenan ta warke. To wani zai ce wannan abin a gaban mu aka yi, zahiri ne. A ce wai babu shi? To ana samun haka. Sannan gobara ta tashi ta faɗa wa mutum, ana yi. Wannan ba zai zama fa'ida don ba hannunsa ba ne, ba shi ke yi ba. Akwai wanda ko hankici ya ɗora a kan katifa, in dai ba tasa ba ce, sai hankicin ya ƙone, katifar ba za ta samu wani abu ba. Gidan sai dinga kama wuta, in ya canja gurin can sai ta kama, ya canja can sai ta kama, ya canja can sai ta kama. Mutum zai wa kansa wannan? To kaga dole akwai musifa ta irin wannan. To sai an yi addu'a, in Allah ya amsa shi kenan sai abin ya tafi, an gama da wannan. To kaga cewa ba za ka musanta shi ba tunda yana faruwa, kuma in aka yi ko baka san gurin ba, baka san a wani gari ba ne, in kai addu'ar in dai Allah shi ke ta tafi ta kashe wannan wutar, an daina. Kaga ana samun wannan. Wannan duk mun gwada shi mun gani an yi haka. Akwai lokacin da wani ya zo ya same ni da azahar, ya ce gobara yarinya ce take ta yi, ce ta har tufafinta sai ya ƙone, ko budurwa ce, da an saka ta ɗaki ake kama wuta. A'a, to ta zauna ba tufa ne, duk inda aka kai ta wuta ta kama. Suka zo suka gabatar da kukansu gaban magabata a cikin Kano. Da suka gama sai ce sai a zo gurina, sai ce daga gari kaza suke, a yi musu addu'a ga abin da yake faruwa. Sai na yi, da na gama sai na ce musu yau wannan garin daidai da ƙofar allura ta wannan musifar babu ita. Duk inda turke ike a faɗin garin Allah ya cire wannan musifar. Duk inda bola take, ko shara ta tsakar gida, ko rariya, ko rijiya, ko famfo, ko kasuwa, ko ina ne, babu wannan. In Allah da Allah ya cire shi. Yana ja ka sai miƙe, sai ya ce ai irin ta mutanen ƙauye na yi, da in ka zo daga nahiya ka faɗi wannan. Na ce shi kenan sun ci a bagas. Sai ce ni ne daga cin gari, amma nahiyar na faɗa ga haƙiƙanin sunan garin wani. Sai da kun tafi da za ga abin ya ci gaba a garinku. Sai ku zauna ne shi kenan har yau, tun zamanin sarkin Kano Ado Bayero har yau ba a sake ba. Ai kaga ba ka ce babu ba. Shi kenan. To haka ake yi. Wani a rana ɗaya sai a yi gobara su 20 a gidansa. Waɗanda muka je wani asibitin ƙashi nan na ƙofar Dawanau, muna shiga wani dattijo taso da sauri, mala daina kaɗai shi juya cikin reception ya ce malamai dan me zai hana ni gobara aka dinga yi kullum ai so 20, na zo gurin sai mun addu'a har yau ba a sake ba, dan bai zan gan shi ban zo na gaishe shi ba. To haka abin yake. Saboda haka wayannan mas'ala ce da ya kamata a yi nutsu a kanta. Amma babban abin da ya kamace mu shine mu riƙe Allah. Abin da ya jawo wannan abin suka fantsama a cikin mutane. Da magabatanmu za ka ga mutum ya je dawa, ya ga guri taɗai-taɗai, ya durƙusa zai yi bayan gari ko bawali, a ɗaɗa masa duka ya tashi a guje ma ko atishawa waye. In yanzu aka yi mutum sai an ɗaure shi, sai haukaci. Amma da babu, akwai kariya. Abu uku ya cuce mu a yau, ya sa Ubangiji ya sallada mana wannan masifar ta yawa. Abu na ɗaya, alfasha ta zina, ba a kyamata yadda ya kamata, kuma fantsama take, mutane suna ba sa kyama. To Allah kuma ya fi kowa kishi, to sai ya saki linzamin aljan a kanmu. Na biyu, amana ta dukiya, wanda ta shigo hannunsa sai wanda Allah yake bai ci amana ba. Wannan ya sa Ubangiji ya kau da kansa, ya bari musifa tana faɗa mana. Sannan na uku, zub da jini. In an yi kisan kai wanda ke damuwa, zub da jini, wanda da a ƙasar nan in aka yi kisan kai guda ɗaya duk garin gudu ake, gudu fita.
Da mazaje ana tafiya a ƙasa, sai mutum biyu su faɗa wannan garin su ɓace, biyu su faɗa can, su uku su faɗa, da haka za su ɓace. Sai an gama abubuwa ya lafa, sannan a hankali hankali ake da so da firgita. Amma yanzu mutum ba a yi masa komai sai datsa hanyar kashe wanda bai taɓa ganin su yi masa komai ba. Waya ce a hannunsa, sai wani ya bubbuga masa waya ya kashe shi kenan, kuma a kwana lafiya shi kenan. To Allah ba zai bar mu a tafi haka, sai jefa mana musifu ga sanan. Wannan shi ya dame mu. Sannan hirji ya karanci, musamman mata. Akwai abin da ba sakacinsu ba ne, ƙarancin sanin abin ne. Shine su ita mace akwai lokacin da take sallah, akwai lokacin da ba ta yi. Lokacin da ba ta sallah, tsarinta ya yayi, ya yayi. Abubuwa da dama ka san ba a barinta ta zo wajen muhtadir zai mutu, so da mala'iku ne ba za su zo abin da take ciki ba. To a irin wannan lokacin idan tana yin ayatul kursi 10 in tana sallah, to idan ta shiga matsayin rashin yin sallah, to ya kamata dinga ayatul kursi 70, to sannan za ta sami kariya daidai da ta wancan. Duk abin take sai ta ninninka shi. To ba su san wannan ba. Shi yasa za ga yanzu in ka tattara mata kashi 100, to in Allah da shi ka tara 95 suna da masul jinni. Wannan tajriba ta nuna ana samun haka. Illa al'ummar ba ta tsaya ta kalli abun ba, ita ma hukuma ba ta kalli abun ba. Duk wanda ya shafa abin ya same shi, shi kaɗai ya shafa. Haka zai ci cinye. In mutuwa ce su mutu, in kuma haka ne za su rayu, kuma Allah sa abin ya rabu da su, amma ba ruwan kowa da su, ba a kallon abin ma cewa musifa ce.